Wani malami ne a Kuwait, Abu Yusuf, yace wani bawan Allah mai dukiya a ƙasar Kuwait, matarsa ba ta haihuwa. Ya je asibiti a Kuwait, an ce ba zai haihu ba, matan ma ba za ta haihu ba. Gashi da dukiya bai da magada. Sai ya deciding ya tafi Germany. Ya je Germany, aka dudduba su, aka ce babu alaman za ka haihu. Ya sake komawa Ingila, aka duba, aka ce ba zai haihu ba. Ya ce bari ya tsallaka zuwa America. Ya je America, aka duba, aka ce ba zai haihu ba. Duk wannan jawabin yana cikin wannan littafi. Yake da ya dawo garinsu Kuwait, ya sadu da ya koma wa Allah, sai ya buɗe rediyon Kuwait, sai ya ji wani malami Abu Yusuf yana karanta wannan aya, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaikum midrara, har zuwa ƙarshen aya. Ci duk wanda yake neman haihuwa yayi ta istighfari, wanda ke neman arziki yayi istighfari, wanda ke neman ruwan sama istighfari, damuwa istighfari. Sai ce wa matansa, yace yau na gano mana maganin haihuwa. Tace a ina? Bayan mun je Ingila, mun je America, mun je Germany. Yace ke saurara, wa'azi na ji a cikin rediyo. Sai da ya bibiyo ya gano malamin nan mai wa'azin, ya je har gidansa, ya ƙara mishi bayani, ya ce wallahi ko likita ya ce ba za ka haihu ba, je ka istighfari. Ya ce ina rantsuwa da Allah. Daga ranar suka koma istighfari da shi da matarsa. Ana watan bai ƙare ba, matan ta yi ciki, jinin al'ada ya ɗauke. Ce bayan wata 9 sai ga matar ta haihu, ta haifi ɗa namiji. Yana ɗaukan ɗa namijin ya ɗauka, ya ce ban tsaya ko ina ba, da gudu sai gidan Abu Yusuf. Ina zuwa na ce aka rama kalla, Allah ya karɓi addu'a, ta haihu. Ya ce ta haihu, ya ce ta haihu. Ce likita ya yi ƙarya. Kuma da nake karanta wannan kissa, wallahi akwai wani bawan Allah a Jalingo, Jalingo nan Taraba, yace ya ji wannan kissa na karanta, shekaransa da matansa shekara 15 ba su haihu ba. Yace da suka kama istighfari, bayan wata 2 ko 3 sai gashi Allah ya ba su haihuwa. Ya zo Abuja har ofis ya same ni, yace ni ma addu'an da kai bayani, ni ma na yi istighfari, Allah ya bani haihuwa. Nace Allah ya sa albarka. Abu Yusuf suka ce to ya za a ya ce ɗan nan sunansa Yusuf, mun maka takwara. Ce Allah ya sa mishi albarka. Bayan an yaye yaro, matan da miji sai ce mata istighfari, ta ce istighfari. Sai aka mai da kafa, sai istighfari. Wallahi kamar almara, sai gashi ta sake ciki. Bayan wannan shekara, shekara mai zuwa sai ta sake haihuwa wani namiji. Ya sake zuwa wurin mala, ya ce aka rama kalla ta haihu. Ya ce ta haihu. Ya ce me aka samu? Ya ce Yusufu Sani. Yusuf na biyu. Bayan jinin haihuwa ya ɗauke, an yaye, sai ya sake ce mata istighfari, ta ce istighfari. Wallahi na uku sai gashi a shekara na uku ta sake yin ciki. Ana haihuwa sai namiji kuma. Sai ya ce ya sunan yaro? Ce Yusufu Salis, Yusuf na uku. Saboda haka akwai awwal, sani da salis. Ana gamawa sai ya juyo ya kalli mata, ya ce istighfari, ta ce eh istighfari amma da sharadi. Ya ce me sharadi? Ya ce yanzu ya mace nake so. Sai ta ce to mu yi niyya. Sai aka yi niyya, sai istighfari. Ana haihuwa na huɗu sai ga ya mace. Dalilin istighfari. Amma wannan zai faru ne niyyarka da ikilasinka da tsoron Allahnka da yaddanka da Allah cewa Alƙur'ani wani.